نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, a masallacin Kerau, masallacin Kerau na jin sanyi ya yi sanyi. Masallacin Kerau a nan cikin garin Katsina, a jihar Katsina, a wannan safiya ta Laraba 23 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1436, wanda kuma ya zo daidai da 14 ga watan ɗaya miladiya ta 2015, a wannan majalisi na karatun littafin nan mai suna Hisnul Muslim, wanda ya ƙunshi zikiri da addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wa sallam a munasabobi daban-daban, kuma wannan shine darasinmu na 19. Idan ba a manta ba, har yanzu muna na cikin addu'o'in da ake yi bayan tahiyya kafin sallama, addu'a ba da tashahhud al-akhir qabla salam, wato addu'o'i wanda mutum zai yi ko zai iya yi bayan tahiyya kafin ya sallame, bayan tahiyar ƙarshe kafin ya sallama. Mun karanta wasu nau'uka na addu'o'i a baya, a kusan guda bakwai, wanda ita ce ta takwas, hadisin Ammar ibn Yasir da akansa muka tsaya, wanda yake cewa: Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma alimta al-hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة، وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر، وأسألك نعيما لا ينفد، وأسألك قرة عين لا تنقطع، وأسألك الرضا بعد القضاء، وأسألك برد العيش بعد الموت، وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. Wannan hadisi na Ammar hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito shi a cikin Musnad ɗin shi, hakanan Nasa'i ya rawaito shi a cikin As-Sunan Al-Mujtaba, ya rawaito shi a cikin Al-Kubra, Al-Hakim ya rawaito shi, Abu Ya'la ya rawaito shi, Al-Bazzar shi ma ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa. Malamai da dama daga cikin malaman hadisai sun rawaito shi daga Ammar ibn Yasir. Hadisin yana da sanadi biyu. Akwai hadisin Ata ibn Sa'ib daga babansa Sa'ib ibn Yazid. Sa'ib ibn Yazid, akwai ruwayar kamar cikin Musnad Imam Ahmad, ruwayar Abbad ibn Qais ko Qais ibn Abbad, Abil Mijlaz an Qais ibn Abbad. Sa'ib ibn Yazid yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa Ammar ibn Yasir ya yi sallah da mutanensa, sai ya taƙaita sallarsa, wato sai bai tsawaita sallah ba. Sai suka ce da shi, ya kai sallah haka gajeriya, wato ba tsawo? Sai ya ce, ai na yi addu'a a cikinta. Ya ce, a khafifatun hadhihi, wannan ba ta da tsawo? Ya ce, to ai na yi addu'a a cikinta, irin addu'ar da na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi a cikin sallah. Sai ya tafi. Sa'ib ibn Yazid sai ya bi shi, Sai yake tambaye shi cewa wace addu'a ce ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, dan bai gaya musu wace addu'a yayi ba a ciki. Wace addu'a ce ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ka ji Annabi yayi kuma kai a sallar taka? Shi ne ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a: Allahumma bi ilmika al-ghaib wa qudratika ala al-khalqi ahyini ma 'alimta al-hayata khayran li, har zuwa ƙarshe. Saboda haka ya yi ta a cikin sallah, duk da cewa ba a tantance a cikin sallah a tahiya ko a sujjada ya yi ta ba. Amma anan ya kawo mana ita a cikin addu'o'in da ake a tahiya. Wala Allah abin dubawa anan shine idan a sujjada yayi to za a ga daɗewarsa, amma a tahiya ba za a fahimci daɗewarsa ba. Saboda haka ta fi kamata a ce a tahiyar ya yi ta ba a sujjada ba. Wataƙila wannan shi yasa ya kawo mana ita a cikin addu'o'in da ake a tahiya bayan abin bayan gama tahiya kafin sallama. Ce Allahumma bi ilmika al-ghaiba wa qudratika ala al-khalq. Ya Allah, ina kamun kafa da iliminka na gaibi. Iliminka na gaibi, wato ina tawassuli da iliminka na gaibi, wato sanin abin da ya ɓoyu gabar sanin kowa, ba wanda ya san shi sai kai kaɗai. Allah ta'ala alimul ghaibi ne wa shahadati, amma an keɓance al-ghaibi a nan domin Allah ta'ala ya keɓance da sanin wannan. Ash-shahada abin da yake sarari kowa zai iya saninsa, kai za ka iya saninsa, wani ma zai iya saninsa, amma al-ghaib wannan Allah ta'ala shi kaɗai yake banta da sanin wannan. Babu wani wanda yake tarayya da shi wajen sanin gaibi. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Waɗanda duk suke sama da waɗanda duk suke ƙasa, babu wani wanda ya san gaibi sai Allah. Fa qul innamal ghaibu lillah. Allah ce ka ce sanin gaibi kaɗai na Allah ne. To saboda haka shi ya keɓanta da sanin gaibi, shi yasa anan ba a faɗi shahada ɗin ba, sai aka taƙaita akan gaibi saboda shi ne ilimin da Allah ta'ala ya keɓanta da saninsa ga barin dukkan wata halitta. Kuma wannan ya nuna maka ana tawassuli da sifofin Allah ta'ala wajen addu'a. Allah ta'ala ya san gaibi, saboda haka za a yi tawassuli da shi, sai aka yi tawassuli da sifarsa. Cewa qudratika ala al-khalqi, da ikon da kake da shi bisa ga halitta. Al-khalqi ko dai al-ikhtira min ghairi misalin sabiq, ko dai ana nufin da ikon da kake da shi bisa ka yi halitta ba tare da ka kwaikwaya gurin wani ba ko ka gani gurin wani, ba tare da wani ya riga ka irinta ba. Saboda haka al-khalqi ana ya zama ana nufin yin halitta ɗin, ko kuma al-khalq ana nufin mutane, halittu gaba ɗaya. Wa qudratika ala al-khalqi, da ikon da kake da shi akan mutane. Kana da ikon kai yadda ka ga dama da halittunka. Duk ma'anar za ta ɗauki waɗannan ma'anoni guda biyu. Sai ce ahyini ma alimta al-hayata khairan li wa tawaffani idza alimta al-wafata khairan li. Ka raya ni matuƙar ka san rayuwar nan ita ce alkhairi gare ni, sannan kuma ka karɓi raina idan ka san wannan wafatin, wato karɓar ran mutuwar ita ce alkhairi gare ni. Kaga tawassulin da kai da sifofin Allah guda biyu ya dace da abin da kake roƙo. Sifar ilimin gaibi da sifar ƙudura. Sifar ilimin gaibi, Allah kaɗai shi zai san cewa rayuwarka da kwai alkhairi a cikinta nan gaba, ko kuma mutuwarka akwai alkhairi a cikinta nan gaba. Babu wanda zai san wannan sai Allah. Kaga ya dace da tawassuli bi ilmin ghaib. Sannan a raya ka, wato a baka tsawon rai, a baka jinkiri, ko kuma a karɓi ranka, wannan babu mai iya shi sai Allah. Akwai mai ikon bisa ya raya ko ya kashe? Babu, babu sai Allah ta'ala. Saboda haka kaga wannan ya dace da ƙudratika alal khalq. Kai kake da iko bisa ga halitta, kai kake da iko ka raya wanda ka ga dama ka bashi tsawon rai, kai kake da iko ka karɓi ran wanda ka ga dama. Kaga abin da ka roƙa ya dace da abin da kai tawassuli da shi. To wannan yana nuna maka munasabar da ake buƙata lokacin da kake addu'a, ka kirawo suna ko wata sifa da ta dace da buƙatar da kake roƙon Allah akan ta, kamar yadda muka taɓa misali a nan.
Za ka roƙi Allah gafara, to ka kira shi ko ka yi tawassuli da sifarsa ta gafara. Za ka nemi afuwa wajensa, ka yi tawassuli da sifarsa ta afuwa. Za ka nemi arziki a wajensa, ka yi tawassuli da sifarsa ta arziki. To haka kowace addu'a ka yi tawassuli da wani suna ko wata sifa wacce take da munasaba da abin da za ka roƙa. Ya ce ahyini ma alimta alhayata khairan li, karɓi raina ma matuƙar rayuwar nan ka san ita ce alkhairi gare ni. Allah ta'ala ya riga ya sani, amma kai ɗan adam baka sani ba, shi yasa za ka yi irin wannan ka ce matuƙar ka san rayuwar nan ita ce alkhairi gare ni, wato duba da kai baka san abin da Allah ta'ala ya sani ba. Sannan ka karɓi raina, wato ka ƙaddara mun mutuwa matuƙar mutuwar ita ce alkhairi gare ni. A farko aka yi amfani da ma masdariya, sannan a biyu aka yi amfani da iza, saboda ma dan ta nuna cewa ai yanzu da kake addu'ar a raye kake, shi yasa aka kawo ma ba a ce iza ba. Sannan a can aka ce iza saboda mutuwar bata zo ba, saboda iza harafi ne da ake amfani da shi fi ma yustaqbalu min zaman, lokacin da zai zo nan gaba ba wanda ake ciki ba. An gane ko? Shi yasa can aka ce ma alimta, nan kuma aka ce iza alimta, dan a bambance tsakanin halin da kake ciki yanzu, hali na rayuwa, da kuma halin da nan gaba zai zo bai zo ba. Shi yasa aka bambance da wannan haruffa guda biyu. Kuma wannan baya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana na mutum ya roƙi mutuwa. Annabi yana cewa la yatamanna yanna ahadukum al-mauta li dhurrin nazala bihi wa li musibatin nazalat bihi. Kada ɗayan ku ya riƙa fatan mutuwa saboda ya shiga wata musiba, sai dai ya ce Allah ka karɓi raina idan ka san cewa Allah ka bani da raina idan ka san rayuwar ita ce tafi mu alkhairi, ko ka karɓi raina. Walakin yaqul Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani idza kanat alwafatu khayran li. Wanda ya dace da wancan hadisi na Anas wanda yana cikin hadisi na muttafaqun alai. Annabi ya ce kada ɗayan ku ya riƙa burin mutuwa saboda ya shiga wani bala'i, dan baka san menene yafi maka alkhairi ba, mutuwar ce ko rayuwar. Fala'allahu an yakuna muhsinan, fala'allahu an yakuna muhsinan fayazdad fi ihsanihi, aw yakuna musi'an fayasta'tib, kamar yadda Annabi ya faɗa a wani hadisin. Ta yiwu ya kasance a mutumin kirki ne yana kyautata ayyukansa, idan Allah ya masa jinkiri ya ci gaba da kyautata ayyukansa, kaga ya ci gaba da tara tarin lada. Ko kuma ya kasance mai laifi ne, idan Allah ya masa jinkiri, wannan jinkirin ya zama sanadiyar tubansa, ya samu ya tuba kafin mutuwarsa. Ashe kaga mutum ba zai sauri ya nemi Allah ya datse masa rayuwarsa ba. To nan abin da ya roƙa bai roƙe shi kai tsaye cewa Allah ka kashe ni ba kawai haka nan, sai da ya ginda ya sharaɗi. In rayuwar ce Allah ka bani da rai, in mutuwar ce tafi alkhairi Allah karɓi raina. Kaga ya sha bamban da mutum kawai saboda ya shiga wani matsayi wani hali kawai ya ce Allah ka kashe ni in huta. Wannan ba daidai ba ne. A ballantana kuma mutum ya kashe kansa. Kaga idan har an hana ka ka yi burin mutuwa haka kawai ba gaira ba dalili, to ina kuma mutum da zai kashe kansa. Allah ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kuskura ku riƙa kashe kanku, Allah fa mai tausaya muku ne. Saboda haka ran ɗan adam ajiya ce Allah ya bashi, ba wai haƙƙinsa ba ne yadda ya ga dama da ita. Ka yi abin da kake so a yi ranka ne, a'a. A ran da Allah ya sa maka nashi ne. Saboda haka ya ce kar ka kashe shi, ka bari lokacin da Ubangiji ta Allah ya ga dama ya karɓi ran mutum. Amma kakka mutum ya yi ganganci, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To amma idan cikin sharaɗi ne irin wannan, to babu komai, bai haramta ba mutum ya yi abin da kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa tawaffani musliman, ka karɓi raina ina musulmi. Kaga ba cewa yi Allah ka kashe ni ba, yana nufin idan mutuwa ta zo ya mutu musulmi, wanda kowa kuma haka yake fata, ce Allah ka sa mu cika da imani. Wannan baya daga cikin abin da aka hana. Ce Allah ka sa mu cika da imani, ba wai kana nufin yanzu Allah take ya karɓi ranka ba, ka gaji da rayuwa. Ce ahyini ma alimta alhayata khayran li wa tawaffani idza alimta alwafata khayran li.
Allahumma inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada. Ya Allah, ina roƙonka ka gadar min da tsoronka fil ghaibi wash shahada. Fil ghaibi, a lokacin da abin a halin ɓuya ko a halin ɓoye ko a halin sarari, wato inda ba a ganina da inda ake ganina, in zama ina jin tsoronka, domin ka ji tsoron Allah inda mutane suke ganin ka, ka ƙi jin tsoronsa inda kake ganinsa, inda ba sa ganin ka, to wannan ba tsoron Allah ba ne, tsoron mutane ne. Tsoron Allah shine ka ji tsoronsa fil ghaibi wash shahada, shine tsoron Allah. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bi maghfiratin wa ajrin karim. Allah ce wanda kawai kake gargaɗi ya ji tsoron, wato ya amfana da gargaɗin nan, shine wanda yake jin tsoron Allah, wanda yake bin wahayi, yake bin Qur'ani, sannan kuma yake jin tsoron Allah bil ghaib, wato duk da baya ganin sa amma yana jin tsoron sa. Alladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib, waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu alhalin ba sa ganin shi. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Saboda haka Allah ta'ala ya yabi waɗanda suke jin tsoronsa bil ghaibi, wato ba a gaban jama'a ba, suna jin tsoronsa lokacin da suka kaɗaita. To amma idan har sai suna gaban mutane ne sannan za su nuna jin tsoron Allah, to wannan khashiyatun nasi ne ba khashiyatun lahi ba. Saboda haka sai ya roƙi Allah khashiyataka fil ghaibi wash shahada, yana jin tsoron Allah a halin fake da kuma halin bayyane, halin ɓoye da kuma halin bayyane, a kowane yanayi, wato a cikin kowane yanayi in zama mai tsoron Allah. Khashiyatullah ita ce ra'su kulli shay, shine wato shine babban jari, jarin da yafi kowanne Allah ta'ala ya gadarwa da mutum tsoron Allah. Duk mutum ya samu tsoron Allah to ya samu wato ba jari wanda yake ba ƙarami ba. Sannan zai iya ɗaukan ma'anar khashiyatuka fil ghaibi, wato abin da yake ɓoye a zuciyata, ayyukan da suke cikin zuciyata, ya Allah ta'ala ka sanya ni in zama mai tsoronka cikin abubuwan da yake zuciyata wanda babu wanda ya san me yake raina, in zama mai tsoronka a nan. Wasu shahada, ko kuma ayyukan da suke bayyane mutane suna gani, to ya zamana ina yin su dan kai ba dan riya ba. Haka abin nan gabar za ta ɗauki waɗannan ma'anoni guda biyu. To ina roƙonka ka gadar min da tsoronka alhalin ina cikin jama'a ko kuma ni kaɗai ne, ko kuma ka gadar min da tsoronka a cikin ayyukan da suke na baɗini na zuciya wanda babu wanda yake gani sai kai, in zama mai tsoronka a cikin. Sannan in zama mai tsoronka a cikin ayyukan da nake yi a sarari, ayyukan da'a da nake yi a fili, ya zama ina yin su dan kai ba dan wani ba, ba dan riya ba. Wa as'aluka kalimatal haqqi fi rida wal ghadab, ina kuma roƙonka ka bani ikon faɗar gaskiya fi rida, a halin yarda ko a halin fushi, wato a duka halayen guda biyu, sawa'un ina cikin yarda da farin ciki da amincewa, na samu abin da nake so, ko an yi min abin da nake so, ko na haɗu da waɗanda nake so, ya zamana dai in abu ya taso a lokacin gaskiya zan faɗa. Ko kuma fil ghadab, lokacin da aka fusata ni nake cikin fushi, ko nake da wato nake da ɓacin rai akan wasu, to ya kasance abin da zan faɗa gaskiya ne. To wannan ƙololuwar kasancewar mutum ya zama mai gaskiya, sawa'un yana cikin halin yarda ko ana cikin halin yarda da shi, sawa'un kana radiyan aw mardiyan bihi. Wani ba zai faɗi gaskiya ba idan yana tare da waɗanda ya yarda da su, wani abu ya taso inda zai faɗa musu gaskiya mara daɗi, to sai ya ƙi faɗar gaskiya, sai ya mujamala, sai ya abin da yake kawai na faranta musu rai ne kawai. Ko kuma idan waɗanda yake jin haushinsu ne, wato sun baƙanta masa rai, sun fusata shi, to a irin hakan nan ma sai ya ƙi faɗar gaskiya abin da ya shafe su. Musamman lokacin da ya san gaskiyar nan Za ta kasance ga maslahar su ce ga ba maslaharsa ba. To tunda baya yin su, baya yi da su, to sai ki faɗar gaskiya. Saboda haka daga cikin mutane, wa minan nasi man idza radiya adkhalahu ridahu fil batil, wa minhum man idza ghadiba akhrajahu ghadabuhu min al haqq. Cikin mutane akwai wanda in ya yarda, to yana cikin farin ciki ko yana tare da waɗanda ya yarda da su, to wannan sai ya sa shi ya shiga cikin ƙarya, sai ya zama maƙaryaci. Ko kuma in ya yi fushi, fushinsa sai ya fitar da shi daga gaskiya. To shi yana roƙon Allah ya kasance mai faɗar gaskiya, kalimatal haqqi, kalma ta gaskiya, fi rida wal ghadab, cikin halin yarda ko cikin halin ɓacin rai, ya zama da abin da zai faɗa gaskiya ne. To wannan ba kowa ne yake haka ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama duk a yanayin da yake, to baya fidda shi daga faɗar gaskiya, kowane irin yanayi yake. Amma mutum a ɗabi'arsa, in ba wanda Allah ya masa gaman katar ba, in aka ɓata masa rai, wanda ya ɓata masa rai ɗin nan ba zai faɗi gaskiya game da shi ba. Matuƙar ya san gaskiyar za ta taimaka masa ne, za ta taimaki abokin adawarsa. Sannan in wanda yake so ne, ba zai faɗi gaskiya game da shi ba, matuƙar ya san cewa gaskiyar da zai faɗa za ta cutar da shi. Wannan shine ɗabi'a ta yawancin mutane, sai illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ta'ala ya ji ƙai, ya cire masa wannan hali. Shi yasa lokacin da Qurayshawa suka riƙa gaya wa Abdullahi ibn Amr ibn al-As cewa kai duk abin da Annabi ya faɗa, kai duk abin da Muhammad ya faɗa sai ka rubuta, a halin yana cikin yarda ko yana cikin ɓacin rai. Wato kana rubuta abin da kake ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane yanayi ka ji ya faɗa. Wato suna ganin cewa tunda su a ɗabi'arsu sukan yi haka, su faɗi abin da yake ba gaskiya ba akan wanda suke ƙiyayya da shi. Saboda haka sai je gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rubuta duk abin da ka ji, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, babu abin da ya taɓa fitowa daga bakina sai gaskiya. Saboda haka babu wani abin da zan faɗa a cikin kowane yanayi, kowane yanayi sai ina mai gaskiya, sai gaskiya, ko da a cikin halin fushi nake. To abin da zai nuna maka cewa ba kowa ne yake iya samun wannan sifa ba sai ɗaiɗaiku, shine yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana cewa kada ɗayanku ya yi hukunci. La yahkumu ahadukum bayna ithnayn wa huwa ghadban. Kada ɗayanku ya yi alƙalanci tsakanin mutane biyu a yayin da yake cikin fushi. Saboda in yana cikin fushi, wannan fushin na iya rinjayarsa, ya yi hukuncin da ba daidai ba. Wasu malamai suka ce ko kuma saboda fushin zai, wato fusatar da ya yi da ɓacin ran da yake ciki zai gurɓata masa tunani. Saboda haka sai ya kasa tantance waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Saboda haka sai ya kwamfala hukuncin da ba daidai ba. To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa a cikin wannan addu'a, mutum ya roƙi Allah kalimatal haqqi fi ridha wal ghadab. Wa as'aluka al-qasda fil ghina wal faqr. Kuma ina roƙonka al-qasd, wato tsaka-tsaki cikin al'amura, fil ghina a lokacin wadata, wal faqr ko kuma a lokacin talauci. Wato ko dai ya kasance yana roƙon Allah ta'ala ya bashi tsaka-tsaki lokacin da Allah ta'ala ya bashi wadata, kai ya zama mai almubazzaranci da wadatar nan tashi. Galibi idan wasu Allah ya shimfiɗa musu arziki, to sai su riƙa israfi, suna almubazzaranci, suna ɓarna da kuɗinsu, suna kashe su inda bai dace ba. Domin almubazzaranci shine ka kashe dukiyarka inda bai dace ba, ko mun ƙanƙantarta. Wani abin da tsaka-tsaki kuma ka kashe dukiyarka inda ya dace, komin yawanta. Saboda ko nawa za ka kashe a inda ya dace ka kashe, to wannan ba a kiran shi almubazzaranci.
Saboda za mun ga cewa akwai waɗanda suka ɗauki dukiyarsu gaba ɗaya ma suka bayar fi sabilillah, ba ce su yi almubazzaranci ko an ce ba a ce ba. Sayyidina Umar ya ba da rabin dukiyarsa, annabi bai ce almubazzaranci ba. Sayyidina Abubakar ya ba da duka dukiyarsa, ya ce ga ta duka, ba abin da na rage wa iyalina sai Allah da manzansa. Annabi bai ce ya haka yi almubazzaranci. Idan mutum zai ɗauki dukiyarsa ya kashe komin yawanta a kan aikin da ya dace, to wannan ba a cewa almubazzaranci. Amma mutumin da zai ɗauki ɗan kuɗi kaɗan ya kashe shi inda bai dace ba, ya kashe shi cikin abin da yake saɓon Allah ne ko cikin abin da zai cutar da wani, to wannan almubazzaranci ne ko mun ƙanƙantarsa. To in Allah ta'ala ya shimfiɗa ma wasu dukiya, sukan wuce iyaka wajen kashe dukiyarsu ta hanyar da za su kashe ta inda bai dace ba cikin almubazzaranci. To Allah ka bani tsaka-tsaki a nan, ka bani istiƙama a nan. Haka nan wal faqr, ko lokacin da nake cikin rashi, saboda shi kuma rashi yana sa ruwa, yana sa ruwa. Wani in yana ga ba shi da shi, to duk abin da ya samu sai ya zama mako, sai ya ƙi ciyar da iyalansa, ya ƙi ciyar da 'ya'yansa da kansa, ballantana ya taimaka ma wani, yana ganin ai kaɗan ne, ba zai iya ba. To kaga shi ma wannan talauci ya hana shi yin abu tsaka-tsaki, ya hana shi yin abin da ya dace. To shine alqasda fil ghina wal faqr, ko kuma alqasda fil ghina wal faqr yana nufin in samu wato tsaka-tsaki fil ghina wal faqr, lokacin da nake cikin wadata, kar in zama mai girman kai, mai wulaƙanta mutane. Wato alqasd ya zama a nan al-i'tidal wal istiqama, ana nufin ya zama mustaqimi, mutumin ƙwarai, ba wanda yake ji da kansa ba ko yake girman kai, yana hura hanci, yana nuna isa, yana wulaƙanta mutane saboda ya ji yana da wadata, ko kuma saboda yana da talauci ya riƙa yi wa mutane hassada, ya riƙa jin haushin jama'a, ya riƙa tunanin ya zai yi wani ya yi ma wani ƙeta ko wani abu irin wannan. Shi ma talauci yana sa wasu su riƙa jin wannan. To ya Ubangiji, a duk yanayin da nake, kar ka jarrabe ni da wannan. Wa as'aluka na'iman la yanfad, kuma ina roƙonka wata ni'ima wacce ba za ta ƙare ba. Ni'ima iri biyu ce, akwai ni'imar da ta shafi wato gangan jiki wacce ɗan adam zai samu ya ji daɗi. Akwai ni'imar da ta shafi zuciya, mutum ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa da kwanciyar hankali, ya samu ƙana'a, wadatar zuci. Wannan ma ni'ima ce. Saboda haka sai ya roƙi duka ni'imomin guda biyu, ya ce wa as'aluka na'iman la yanfad. Ni'imar da ba ta ƙarewa ita ce ni'imar lahira. Duk abin da yake nan a duniya, duk abin da za ka samu zai zo ƙarshe. Ma indakum yanfad, ma inda Allahi baq, kullu man alaiha fan. Saboda haka abin da kuke tare da shi a nan zai ƙare, zai ƙare. Saboda in ma ba a hannunka ya ƙare ba, Allah zai karɓi ranka. Saboda haka daɗin da kake ji a nan ya tafi kenan. Kaga duk abin da za ka mallaka na dukiya, na mulki, na ɗaukaka, wani abu ne mai ƙarewa. Saboda haka na'iman ne yanfad, ma indakum yanfad. Na'im da wanda baya yankewa ita ce ni'imar aljanna. Ita wannan Allah ta'ala idan ya sa mutum aljanna, to khalidina fiha abada. Zama ne a ciki a yi ta dawwama har abada. Ni'imar da za a ba mutum a gun ba mai yankewa ba ne. To sai ce wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, kuma ina roƙonka farin cikin da ba zai ƙare ba, da ba zai yanke ba. To kaga a nan ni'ima ce ta zuciya. Allah ka bani farin ciki, wato hutun zuciya wanda ba zai yanke ba. To kaga a nan ya roƙi abu guda biyu, ni'ima iri biyu, ni'imar da ta shafi gangar jiki da ni'imar da ta shafi zuciya. Wanda qurrata aynin la tanqati ita ce mutum ya samu gidan aljanna, ya samu yarda Allah. Idan mutum ya samu yarda Allah, ya samu farin cikin da babu ƙarshensa, babu kuma abin da zai biyo Baya na baƙin ciki bayansa. Duk wata wannan farin ciki da zaka samu a nan duniya zai iya gurɓacewa a kowane lokaci. Kowane irin farin ciki kake cikinsa a duniya, wani lokaci zai zo ya gurɓace. Kana cikin farin ciki kai ka ji ka sa wani abin damuwa ya same ka, ko ya samu wani na kusa da kai ka damu a dalilin haka. Amma a lahira babu maganar mutum ya ji baƙin ciki, kullum yana cikin farin ciki ne wanda baya yankewa. Sannan ya ce wa as'aluka rida ba'da al-qada, ina roƙonka yarda bayan hukunci. Akwai hukuncin Allah, abin da zai hukunta maka. Lokacin da Allah zai hukunta maka da wani abu wanda wataƙila ba shi ne ranka yake so ba, wani abu mara daɗi ya same ka, wani abu mai ciwo, mai raɗaɗi, mai zafi ya same ka, to wannan wajibi ne ka yi haƙuri. Wajibi ne ka yi haƙuri, ka dangana, kada ka riƙa abin raki akan wannan abu da ya faru gare ka. Wannan wajibi ne, duk mumini tilas ne ya haƙuri game da abin da zai same shi na ƙaddara, abin da zai same shi na hukuncin Allah. Wannan shine as-sabr inda al-qada. Bayan Allah ya hukunta masa wannan kuma ya ji wannan abin ya masa daidai, ba bai ji cewa abin nan da aka yi masa bai masa daidai ba, wato ya ji yarda da abin. Wannan ita ce ar-rida ba'da al-qada. Wannan mataki ba kowa ke iya kaiwa gare shi ba, mataki ne mai girman gaske, sai ɗaiɗaikun bayi ne ke kaiwa gare shi. Allah ya jarrabe ka da wata musiba, kuma a ga cewa ka yarda da musibar, ka karɓe ta da farin ciki. Wannan ai ba kowa ke iya yin wannan. Haƙuri dai wannan mutum zai yi, wanda akwai haƙurin da zai yi Allah ta'ala ya bashi lada, akwai kuma haƙuri na dole. Kamar yadda Bahaushe yake cewa haƙuri ya zama dole. To wannan haƙuri na dole a nan ba ka da bambanci da dabba. Domin ita dabba ita ma haƙuri take a yi dole ko haƙurin da ake so ka yi shine haƙuri na Allah ta'ala ya baka ladan wannan abu da ya same ka, wannan musiba da ta same ka Allah ya baka lada. Shi ne abin da musulmi yake da shi wanda ba musulmi ba da shi. Musulmi shi in abu ya same shi yana sanin cewa wani abu ƙaddara ne daga Allah. Allah ya ƙaddaro shi, saboda haka babu yadda za a yi, an sallama wa Ubangiji, an dangana. Wannan shine haƙurin da ake so a yi. Amma haƙuri na dole wannan kowane irin ma halitta yana tarayya da kai a cikinsa. Da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan adam mutum da wanda ba mutum ba ma. Idan aka ce ga wannan ɗansa ya mutu, yana da yadda zai dawo da shi? Ba yadda zai, kaga dole ne a dole to kai haƙura. Ya ɗau mataki. Ba yadda zai to wani haƙurin dole ba shi ake so ba. A ce haƙuri ya zama dole, wani kuma ya ce sai ma'aiki. Na annabi ya fi kowa haƙuri, amma kai ma ya ce ka yi haƙuri. Kai ma an ce ka yi haƙuri, ba wai sai shi kaɗai zai haƙuri ba, kai ma ka yi koyi da shi. Kuma a daina cewa ya zama dole, wannan ba daidai ba ne. To arrida shine a ganka kamar ma abin bai same ka ba. A ganka a yanayinka da kake ciki kamar yanayinka da kake ciki kafin abin ya faru. Wannan kowa ke iya wannan? Dukan mu in abu ya faru za a ga da ka zo za a ga fuskar mu a murtuke. Ba a gan mu a murtuke, ba ma iya ɗaga murya muyi magana, ba ma walwala. To wannan baya kore haƙuri, baya kore haƙuri. To amma kuma ba shine matakin rida ba. Arrida shine ya ma yarda da yanayin kamar yadda yake gabanin haka. Inda yana da dukiya ce ta salwanta, a gan shi yadda yake kafin abin nan, kafin ta salwanta, bayan ta salwanta. To wannan matakin yana da wahala, shi yasa malamai suka ce mustahabbi ne. Mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. Matakin da ya fi wannan shine matakin ashukur. Bayan ka yarda ma kuma kai ta godiya.
Da ba Allah godiya. Kai Allah na gode maka, Allah na gode maka. Kai wannan kam. Wannan ba zan ce sai dai mu haƙura ba, amma dai yana da ƙololuwar ta yi ƙololuwa. Ce matakin as-sabr, ar-rida, ash-shukr. As-sabr wannan wajibi ne. Dan in baka yi haƙuri ba za a ga a ciki ko dai mutum ya riƙa saɓon Allah, ko ya riƙa faɗar wasu maganganun da ba su dace ba, ko ya je wani aikin da bai dace ba. Wannan shine yake nuna ba haƙuri. Da yana marin fuskarsa ko yana ta faɗa da mutane saboda wani abu ya same shi. Duk wanda ya ɗan tsokano shi ba sassauta ba. Kamar wanda za su riƙa marin kansu ko suna yaga rigarsu saboda an musu mutuwa ko wani abu irin wannan. Ko yana tsalle yana tuma a ƙasa. Musamman a cikin mata an fi samu wannan. Ai ta rirriƙe ta tana tsalle tana tuma. To wannan duk yana nuna ba a yi haƙuri ba. Ba wai dan an ga mutum ya yi kuka ba ko an ga alamar ɓacin rai a fuskarsa yake nuna bai yi haƙuri ba. Annabi Yusuf ma ya ce wa asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu min al-huzni wa huwa kadhib. Amma a ga mutum yana yin wasu ayyuka ko yana faɗar wasu maganganu na saɓon Allah, to wani alama ce da take nuna cewa ba haƙuri. Saboda shi haƙuri tilas ne a same shi. Amma arrida ita kuma wannan mustahabbi ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ballantana kuma ash-shukr. Wannan shi yafi kamata a ce ma mustahabbi ne. To shi a nan ya roƙe shi ar-rida ba'da al-qada. Wa as'aluka barda al-'aishi ba'da al-maut. Ina roƙonka jin daɗin, wato sanyin rayuwa bayan mutuwa. Sanyin rayuwa bayan mutuwa shine bayan mutum ya mutu ya samu hutu. Tun daga kabarinsa, daga wajen mutuwarsa, Allah ta'ala ya karɓi ransa ba cikin tsanani ba, ya zama cikin wannan shiƙati nashta. Sannan a kabarinsa Allah ta'ala ya ba shi sabati, ya haye jarabawar da ake yi ta cikin kabari, kuma Allah ta'ala ya yalwata masa kabarinsa, ya sa masa ni'ima a ciki da haske, ya sa masa ayyukansa na kirki su zama masu ɗebe kewa, su zama masu ɗebe masa kewa. To wannan arraha ce ba'da al-maut, bardal aishi ba'da al-maut. Akwai sanyin rayuwa na duniya wanda ba gurɓace yake da zafinta. Akwai sanyin rayuwa bayan mutuwa wanda ita ce alama ta cewa mutum ya haye. Daga kabari mutum zai fuskanci inda zai nufa. Tun daga kabari. Tun daga kabari zai ga abin ba kyau. Allah ka kiyashe mu. Wani ko tun daga nan zai ga alamar cewa ya shigo da kafar dama. Allah ka sa mu dace. Wa as'aluka bardal aishi ba'da al-maut, wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhik, kuma ina roƙonka daɗin jin daɗin kallon fuskarka. Wanda ita ce ƙololuwar ni'ima da Allah zai ba wa bawansa. Dukkan wata ni'imar da zai bashi ba ta kai ni'imar Allah ta'ala ya bashi damar kallon fuskarsa ba. Shi yasa a cikin Sahih Muslim hadisi ya zo na Suhaib ar-Rumi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Idza dakhala ahlul jannati al-jannata," yayin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, yaqulu Allahu ta'ala, "Azidukum shay'an?" Allah ta'ala ya ce, "In ƙara muku?" Sai 'yan aljanna su yi mamaki, kuma wani ƙari? "Alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljannata wa tunajjina minan nar?" Ya Allah, wani ƙari kuma? Ashe ba ka wato haskaka fuskokinmu ba? Fuskokinmu sun yi haske, sun yi fari. Yawma tabyaddu wujuh. Mun zama fuskokinmu suna haske. Sannan suka ce, ba ka shigar da mu aljanna ba, ka tseratar da mu daga wuta? To kuma menene bayan haka? Wato suna mamaki, akwai wani ziyada kuma? Fayukshafu anhumul hijab. To wa fayurfa'ul hijab anhum. Sai a kwaranye musu hijabi Fayanzuruna ila wajhi Allah, sai su ga fuskar Allah. Fama u'tu shay'an ahabba ilayhim min an-nazari ila rabbihim. Ba a ba su wani abu mai daɗi ba, abinda suka fi so kamar su kalli fuskar Ubangijinsu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta lillazina ahsanul husna wa ziyada. Waɗanda suka kyautata aikinsu a duniya suna da sakamako mafi kyau fiye da aikin da suka yi, shine aljanna, wa ziyada, da ma ƙari. Kamar yadda ya ce lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Suna da abin da suke so a cikin aljanna, kuma muna da ƙarin da za mu yi musu. To yayin da ɗan aljanna zai shiga aljanna, ya ga duk abin da ma baya zato ya samu, kuma a ce da shi akwai ƙari, dole hankalinsa ya tashi, wani irin ƙari kuma? To babu abin da ya kai lazzatul wajhi ila nazari, lazzatul nazari ila wajhi Allah. Shi yasa waɗanda suka yi inkarin ganin Allah ta'ala ranar gobe kiyama na muminai, babu shakka wannan sun haramta wa kansu alkhairi da yawa. Da aƙida ce ta Mu'tazila, aƙida ce ta Shi'a, cewa ba a ganin Allah ko a lahira. Wani malami yake cewa to duk wanda ya ce ba a ganin Allah, ya Allah kada ka nuna masa kanka. Allah ta'ala ya faɗa game da kafirai ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin la mahjubun. Su kafirai a wannan ranar waɗanda ake musu shamaki ne ga barin ganin Ubangijinsu. To ashe kaga wanda ba kafirai ba ba za a musu shamaki ba. Shine wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan ranar masu ni'ima ne kuma masu duba ne zuwa ga Ubangijinsu. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin sahihaini, hadisi Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innakum latarawna rabbakum iyana. Za ku ga Ubangijinku ido da ido. Za ku gan shi a ranar lahira ido da ido. Kama tarawna al-qamara laylatal badr. Hal tudamuna fi ru'yati? A da a nan wata daren 14, daren cikarsa, kuna turmutsetseniya wajen ganinsa? Ba wanda yake turmutse, kowa ya daga kai, babu maganar ka kare mun ko ka gani ya ce na gani, kai ba ni ban gani ba. In dai mutum mumini ne a lahira, Ubangiji ta'ala zai nuna masa kamar yadda annabi ce, kamar yadda kuke ganin Ubangijinku. Kamar yadda ya zo a hadisi sahihaini, wasu sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hal nara rabbana yawm al-qiyamah? Za mu ga Ubangijinmu ranar gobe kiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kama tarawna al-qamara laylatal badr wa kama tarawna ash-shamsa laysa dunaha sahab. Kamar yadda kuke ganin wato al-qamar, wata daren 14, ko kuke ganin rana lokacin da sama babu girgije, kuke ganin ta a fili, to haka za ku ga Ubangijinku. Saboda haka muminai suna ganin Ubangiji a ranar gobe kiyama. A nan ne duk wanda ya ce ya ga Allah ƙarya yake. Idan annabi Musa alaihi salam zai nemi Allah ta'ala, rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani. Ya ce ba za ka taɓa gani na ba. A duniya annabi Musa ya nema bai ga Allah. Annabi Musa yana daga cikin ulul azmi na rusul. Amma Allah ce lan tarani. Don haka Allah ya kore wannan. Ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ga Ubangijinsa lailatul mi'raj, daren da aka yi mi'raji da shi, shi ma kaga an samu saɓani. Wasu suna cewa bai gani ba, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah daren Isra'i, yana cikin Sahih Bukhari.
Wanda ya ce Allah ya ga Allah dan faqad a'zama al-firyata ala Allah, ya yi wa Allah ƙarya. Allah ce la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latiful khabir. Gani baya riskar Ubangiji, shine yake riskar gannai. Saboda haka tana daga cikin wanda suka kore. Aka rawaito cewa Ibn Abbas ya tabbatar, wanda malamai suka ce ya tabbatar da ru'yatul qalbi ne ba ru'yatul basari ba, ru'yatul ayn ba, gani da ido ba, gani na zuci. Ya gan shi bi fu'adihi, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi na Abdullahi dan Abbas, ra'ahu bi qalbihi ko bi fu'adihi, ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a. Ya gan shi da zuciyarsa amma ba da ido. Saboda hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Dharr da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ra'aita rabbak? Abu Dharr al-Ghifari ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ubangijinka? Abu Dharr, Annabi ya ce da shi, nurun anna ara, haske ta ina zan gan shi? To ya tabbata a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam hijabuhu an-nur, hijabuhu an-nur. Saboda haske ya yi wa Allah shamaki, sai ya ɗauke wannan shamaki sai ya gaishe. Saboda haka Annabi ya ga hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi. To amma a lahira a nan ne mumine za su ga Allah ta'ala gani na jin daɗi da za su samu ladda. Shi yasa a cikin hadisin Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu. Ba za ku ga ubangijinku ba sai kun mutu. Ba za ku ga ubangijinku ba sai kun mutu. To amma mu a bisa shaƙiyanci sai ka ga wasu suna ce sun ga Allah, sun ga Allah. Wani ma idan shaƙiyancin ya kai shaƙiyanci, kafircin ya kai kafirci, ce shi ma Allah ne. To idan ana magana akan ganinsa, wanda manyan annabawa ake magana a kansu, sun gan shi ba su gan shi ba, ya suka gan shi? Annabi Musa Allah kat ya ce lan tarani. Wani kuma ya zo ya ce Allah ya masa tajalli ko ya shiga jikinsa ko ya zama Allah shi ma. To wannan kafircinsa ya fi kafircin Yahudu da Nasara. Saboda haka akwai ganin Allah ranar gobe kiyama ga muminai bayan sun mutu. Ganin Allah a mafarki wanda ya tabbata, salaf magabata sun tabbatar da ana iya mafarki a ga Allah, kamar yadda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Ummu Tufail. Ummu Tufail, idan mutum in mafarkin bai gan shi mai kyau ne ya gan shi fi ahsani sura. To amma kun san shi mafarki amsal ne, wato kwatance ne, ba haƙa'iq ɗin ake nuna maka a mafarki ba ko. Haka abin da za ka gani a mafarki ai ba shi ne na haƙiƙa ba, shi ne reality ba, shi kwatance ne. Saboda za ka gan kama a wani yanayin da ba zai yiwu ka ganka kana tashi da fiffike kana tsuntsu a sama. Akwai ranar da za ka zama tsuntsu kana yawo? Babu, babu shi. Amma ana kwatanta maka wani abu. Ko ka ga wani mutum ba kai amma ya biyo ka a guje. Akwai yadda za a yi wani mutum ba kai kuma ya riƙa gudu? To duk wannan kwatance ne. Shi yasa abin da aka gani a mafarki ba wai shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga an bashi ya sha nono, an ce da shi fitira ce, ko kuma abin nan, ilimi, ko ilimi kamar yadda ya sha ya ba wa Sayyidina Umar, aka ce me ka fassara shi, ya ce ilimi. Kaga nono a rayuwar nono daban, inda shan nono shine ilimi. Ai na san akwai waɗanda su kowa ilimi ko? Eh, Malam Abdullahi. Da an fi kowa ilimi. Sai kowa ta kwankwaɗan nono. Amma kwankwaɗan nonon mafarki can daban, kuma wannan na haƙiƙa shi kuma daban. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki ya ga Mutane da riguna, wani rigar su iya ƙirji, wani iya gwiwa, wani ta je ƙasa. Annabi ya ga Sayyidina Umar rigarsa tana jan ƙasa. Aka tambayi Annabi, me ka fassara wannan? Ya ce addini. Wato kowa Allah ya nuna min shi gwargwadon addininsa. Wani addininsa bai wuce iya cikinsa ba, wani ya kai gwiwarsa, wani ya je ƙwauri, wani ya je idon sawu. Sayyidina Umar addininsa ya wuce idon sawu har yana jan ƙasa. To kaga a yanzu kaga mutum yana sa riga tana jan ƙasa, ya yake a wurinmu? Eh, mai laifi ne. Ahlus sunna ai ba a yarda rigar ka ta ja ƙasa ba. Saɓanin bin addini ne, amma a mafarki kuma addini ne. An gane ku? To saboda haka shi mafarki abin da ka gani ba haƙiƙa ka gani ba. To shi yasa hadisi ya tabbata, sannan magabata sun yi magana cewa ana iya mafarki a ga Allah. Amma idan mutumin kirki, gwargwadon imaninka gwargwadon irin kyakkyawar surar da za ka gani. Idan mumini ne ya gan shi fi ahsani sura, idan munafiki ne ya gan shi fi aqbahi sura. To wannan ya tabbata. Amma a ido da ido wannan sai an je lahira, Allah ka samu na ciki. Wa as'aluka ladhatal nazari ila wajhika wash-shauqa ila liqa'ika. Da shauƙi zuwa ga haɗuwa da kai. Wash-shauqa ila liqa'ika, shauƙi zuwa ga haɗuwa da Allah. Wannan san yana da shauƙi. Shauƙi zuwa ga haɗuwa da Allah, ƙila ba yanzu ne kawai za ka yi shauƙin mutuwa ba. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce wa Aisha, mumini yana shauƙi zuwa ga abin nan, zuwa ga mutuwa. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, kulluna nakrahu al-maut. Kowa ba son ya mutu. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake sha'awar shauƙin haɗuwa da Allah, shi ma Allah yana shauƙin haɗuwa da shi. Wanda yake ƙin haɗuwa da Allah, shi ma Allah ba ya son haɗuwa da shi. Ce ya Rasulullahi, kulluna nakrahu al-maut. Duk ba ma son mutuwa. Kina Allah ba ya son mu haɗu shi ma. Ya ce da ita ba haka ake nufi ba. Ana nufin mumini idan mutuwa ta zo masa, ya ga abin da ya gani na mubashirat, ya ga bishara lokacin mutuwa, ya ga mala'ikun da suka zo ɗaukar ransa, mala'iku masu kyan sura sun zo suna ƙanshi, an zo cikin lallashi, to a lokacin zai yi shauƙi. Amma karɓar saboda ya san abin da zai je samu. Kafiri kuma lokacin da zai ga alamomi da suke nuna ba abu zai ba zai kyau ba, ya ga mala'iku fi aqbahi sura, cikin mafi munin sura, sun zo da wasu abubuwa na azaba, to a lokacin zai ji baya son mutuwa, saboda ya san abin da zai je iske ba mai kyau ba ne. To wannan shi ake nufi da ashauq ila liqa'illah. Ba wai ana nufin kawai kai ta shauƙin ka mutu ba. Fi ghairi darra'a mudirra wala fitnatin mudilla, ba tare da wata cuta mai cutarwa ba. Saboda yayin da za ka yi shauƙi zuwa ga mutuwa saboda wata cuta ko wata damuwa, wannan ba shauƙi ba ne. Kai shauƙi ila liqa'illah saboda kana cikin bala'i. Fi ghairi darra'in mudirra wala fitnatin mudilla, don akwai fitina da za ta cutar da addini, wannan wacce take mai cutar da addini tare da kai, wannan ba shauƙi ba ne. Ka yi shauƙi a yayin da babu waɗannan abubuwa. Allahumma zayyina bi zinatil iman, Allah ka ƙawata mu da ƙawan nan ta imani. Zina iri biyu ce, akwai azinatul zahira, akwai azinatul batina. Akwai ƙawa ado na jiki na zahiri, akwai kuma ado na baɗini, shine na zuciya. Ado na zuciya idan ya samu, zuciya ta yi kyau ta tsarkaka, to ado na zahiri ma ya samu. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa dhalika khair. Idan aka samu ado na baɗini, to an samu ado na zahiri. Amma dan ka samu ado na zahiri, zuciyar kuma cike da datti, to wannan ba ado ba ne, adon banza ne.
Shi yasa sai ya roƙi ado na baɗini, saboda in an same shi an samu na zahiri. Allahumma zayyina bi zinatil iman waj'alna hudatan muhtadin, ka sanya mu shiryayyu masu shiryarwa. Shine kamalar mutum ya zama shi a karan kansa shiryayye kuma yana ƙoƙari ya shiryar da wani. Hudatan masu shiryarwa, muhtadina masu shirya. Wato ya zama mai ilimi mai ilmantarwa, mai shiriya mai shiryarwa. Wannan ita ce kamala. Shi yasa suka roƙi Allah abin da yake kamala. Annabi ya roƙi Allah abin da yake kamala a nan. Kar ka zama kai kana da shiriya ba ka ƙoƙarin shiryar da wani, ko ka zama mai shiryar da wani kai kuma a karan kanka ba ka da shiriya. Lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada. Eh? Oho, eh, haka ne, gaskiya ne. Rasuwar ɗan uwa Malam Ado, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa, ya sa ya huta. Allah ta'ala ya haskaka kabarinsa, ya yalwata masa shi. Allah ta'ala ya yafe masa kurakuransa, ya nauyaya masa mizaninsa na ayyukan lada. Abin da ya bari kuma Allah ta'ala ya alkinta masa, ya tsare masa, ya kula masa da su. Waɗanda kuma suke da rai Allah ta'ala ya tabbatar da su bisa ga sunna da imani. Kuma idan mutuwa ta zo Allah ta'ala ya karɓi rayukanmu cikin imani. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.